Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So, kashi na 75. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke ga muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Inda suka je waje ne mai tsari irin tsari na Ubangiji wanda Bature ko ɗan Adam bai sai ya ƙirƙira ba. Daga ciki ɗan ƙaramin ƙauye ne amma ya ji ni'ima da yalwatar tsirrai. Ga yawan canopy trees masu tsayi suna buso sanyin iska mai tsafta daga safiya har maraice. Shimfiɗe da su kuma albarkar ƙasa ne mai fidda 'ya'yan itatuwa kuma da kan fruit har da furanni. Yawancinsu Fulani ne da suka taso tun daga yankin Indiya. Sunan ɗan ƙaramin yankin na Alhaji Mu'ammar ya mallaka daga cikin ƙauyen kuma a nan su ma za su sauka. A bisa tarihin rayuwar Sajiya Mama ta ce ma Alhaji Mu'ammar a nan ƙauyen aka haifi mahaifinsa Sarkin da Good. Wato mai martaba Alhaji Muhammad Iftikam Alam shi ya mallaki sarauta da danginta gaba ɗayanta wanda iyayenta da kakanni suke gadinta a yau. Bisa layin motoci su ne baƙaƙe guda takwas suka shigo muhallin. Tsumamman fankacecen ginin black bricks ne da ya kafe tarihi don shi kaɗai ne a gidan. Shuɗaɗɗen sarki mai sashi-sashi har guda 25 a garin. Idan aka ce cire tsofaffin security da ɗaiɗaikun bayi, gaba ɗaya mutanen da suke gidan sarki da Good ba su fi 12 ba, kuma duk jininsa ne da 'yan uwansa. A yanzu damuwarsu da kulawarsu ya fi zuwa kan Mohan a nasa tunanin, tunda Alhaji Muhammad ya ƙi sarautar ko shi zai karɓi mulkin yankin wata rana. Ba su san shi ɗin ma ta wannan fannin kamar ubansa yake a ransa ba, ya ƙi jinin sarauta, don shi sam wannan izza da dokokin da ke jikin mulki baya ɗaya daga cikin abin da yake muradi a rayuwarsa. An tarbe su kuma an karrama su ta hanya da ta dace kamar yadda aka saba. Dama sun saba tarairayar Hajiya Mano saboda ta haifo musu Mohan. Amma a yau zuwan Mohan da matarsa Banafsha sai ya jefa su cikin farin ciki mai tsanani. Shekaru 10 da ba su zo ba, yau farin cikinsu na daban ne, musamman da suka ga abin alfaharin auren jininsu Mohan da 'yarsa Maisam. Da shike an yi auren shi da Nimra a lokacin takurarren lokaci, sai ba san shi da wata mace ba a wajensu. Wannan da ya kawo musu ita kaɗai ce matar shi. Ita ma Banafsha tun tana kunya har ta sake ta karɓi darajar da suka ba ta hannu biyu. Sosai Sajiya Mama da sa Alhaji suka ji daɗi, don kuwa daga gani ba tambaya. Ruwan Banafsha ya samu karɓuwa a dangin masarautar da Good, gwanin sha'awa masha Allah. Tun nan kowa aka kai shi masaukinsa waje sai ya shiru, shi Mohan tun a cikin mota yake kallonta. Yake mata wani irin kallo don suna sauka site ɗinsu ta bar shi da Maisam a hannunta ta nufi asalin cikin gidan tare da su Mufida. Da ya ga haka shi ma sai ya fito ya wuce wajen Hajiya Manur da ahalinta. Sallama ya yi, kallon shi suka yi duka sai suka amsa mishi. A tare don kuwa ya same ta ne a zaune kafarta cikin ruwan madara ana wanke mata shi. Hajiya Mano da ahalin gidan babu abin da suke yi sai hira, yawancin matan da ke wajen da fara a fuskarsu suna tsokanarta da cewa ta tsufa yanzu tunda ta yi jika.
Ganin shi ya sa hirar ta ɗanyi sanyi, don kuwa har izuwa yanzu tsaffin gidan darajar magajin sarki suke bashi. Murmushi Hajiya Manu ta yi ta kalli Maisam ta ce, "Ba ni Twinkle ɗina ko waɗannan za su daina tsokana ta." Dariya take bashi in tana kiran Maisam da Twinkle. Ba musu ya miƙa mata ta riƙe, a nan matan suka rufa kanta. Kowa na sake faɗan albarkacin bakin shi. Akwai jakadiyar gidan mai suna Sabuwa, in ta kalli Maisam sai ta ce, "Ba za ku tafi da ita ba sai an cire idon makiya a kanta. Wannan halitta ta yan aljanna ne, duk zuriya babu mai kyawun Maisam." Ta ce inda da namiji ne ya yi wannan fitinannen kyan da a gidan nan za mu raine shi, ko da ba ku so ba sai ya zama mana sarki. Hajiya Manu sai dai ta yi murmushi wajen tuno da cikin da ke jikin Nimra, sai ta kalli Mohan ta ce, "Ai da namiji yana hanya, insha Allah za ku gan shi." Hmm kawai ya faɗa ƙasan makoshi yake da kai ya taɓa baki. Taɓa baki ya zaɗa ya miƙe, cikin ran shi yana cewa tab, wani ɗa namiji ai yanzu kan babu shi. Faɗan hakan ya sa ya tuno da condition ɗinta, nan ya zaro waya daga aljihunsa ya wuce ya fita babban garden da ke baya. Dialing lambar Nimra ya shiga yi ba tare da ya damu da yadda ransa yake ɓace ba da abin da ta yi masa. Cikin ran shi yana son ya sanya take yanzu. Wayar ya yi ringing sau uku ba ta ɗaga ba, yana juyi sai ya ga wulgawar Nafi'a. Abin ya ba shi mamaki sosai, so har su ma sun zo. Ya taɓa baki, wani zuciyan ya ce masa ya je side ɗin su Hajiya Maman ya ga wainar da ake toyawa. Harowa ya zuwa nan ɗin waje ne da ya fi ko'ina girma a gidan, domin falon kan sai dai a kira shi da hall. Wani sharɓeɓen Chinese mat ne a shimfiɗe a tsakiya, dukansu suna zaune aka yi ta surutu kamar zai ɗaga wajen tsaba surutu. Daga bakin ƙofa ya ƙaraci kallonsa, mutane biyu ne kawai bai gani ba, wato mahaifinsa da Banafsha. Yana yunƙurowa wayarsa ta yi ƙara a kan lokaci. Yake shirin kiran sai ba ya aike ta. Ganin Nimra ce sai ya juya ya fita ba yabo ba fallasa ya ce ya sallama. Ta ce, "Hello baby." Me na sallame ni kamar ɗan ƙauye, ko kai ma ka bi ne? Sai ta yi murmushi mai sauti cikin shagwaɓa da azabtarwa zance ta ce, "Na yi missing ɗinka. Ka dawo mana, daga cewa ka tafi conference sai ka ce na tashin duniya." Mamaki ta bashi sai ya ji ta kamar ba ita ba ya bari tana nokewa ba. Ɗan ƙaramin tsaki ya yi bai amsa ba ya ce, "Ya jikin naki? Fatan kina shan maganin da na aje miki dai." Ta ce, "Eh, ciki dai an yi min asarar shi kawai," haka ta faɗa. Kai ma gashi ka aje ni ka ƙara gaba kamar baka damu ba. Ni dai na tsani wannan abin naka, kawai ka dawo wajena. Baby, ka dawo ko zan samu wani cikin 'yan baƙin ciki sai su ji kunya. Tunda ta fara maganan ƙyat yayi da bakin shi, wani lumshe ido yayi yana tsine mata. Tun ranar ya je danne yake danna zuciyar shi a kanta. Sosai yake rarrashin kansa har ya haura kar ya haura mata akan zub da cikin ma da ta yi. Bare a je ga sharrin da ta yi ma Banafsha. Shi kansa ya san muddin ya sake suka yi hayaniya da ita, nan gaba yin adalci tsakaninsu da Banafsha zai masa wahala. Da yanayin yadda yake daɗa rayuwa da ita, yanayin da take jefa zuciyar shi cikin sanin cewa ba zai taɓa ƙaunarta ba, kuma ba zai taɓa yi wa dadinsa rashin ɗa'a ko kuma ƙin bin umarnin shi ba. A masife ta ce, "Baby, hello Mohan, ina magana da kai ka wani basar da ni." Bai jinta ma saboda ya mai da hankalinsa wajen ƙarar motocin da yake ji a kunnen shi. Ko ka tafi ne? Ta tambaye shi. Shi ma ɗin ya ce, "To ina za ki je ma, ƙarar direban nake ji." Ta ce, "Zan kira ka an jima," kawai ta kashe wayarta ba ta jira ba.
Idonsa kawai ya tsaya yana juyawa yana jinjina kai, ya yi tsaki bai tamka ba ya koma side ɗin shi direct. Cin karo da ya yi da bayi har biyu suna fitowa ya sa shi dakatawa daga gefe. Kansa a ƙasa suka gaishe da shi suka bar wajen da wuri. Sallama yana kotso kansa ya hango ta gaba ɗaya ya sani, amma har ta yi wanka ta sauya sutura ta zuwa riga da skirt red color irin atamfar Ibo na target ɗin nan. Kasalallen murmushi ta saka masa ta ce masa, "Welcome back. Har ka dawo?" Shi ma ya murmushi yana kallon ta tare da yaba ta a zuciyan shi. Ya ga yadda ɗakin yake ɗazu ba haka ya da ya samu ba. Har ta daɗa tsaftace shi tsafta zuba mishi ƙamshi mai daɗi. Jawo ta jikin shi ya fara yi, ita ma sai ta manni da shi ta baya. Ya sa hannun shi ya zagaye ta sosai. Ya je kansa a kan kafaɗarta. A natse ta lumshe ido, ƙirjinta ne ke neman buga sosai. Sauke ajiyar zuciya take, ɗan shiru ne ya ratsa wajen. Kafin ya ce mata komai sai ya sauke mata kiss a gefen wuyanta. Sannan ya daɗa kamo ta jikinsa sosai ya dasa mata rikitattun idanun shi. Ya ce, "Ina kika ji? Daga sauka shine za ki gudu ki bar ni ko?" Mayar da kanta ta yi ta daɗa lafewa a jikin shi cikin daɗin murya mai tafa da sanyin kunya ta ce, "Afuwan ya Nuri. Wanka kawai ne wajen sajiya na je kawai." Ta zame kaɗan ta jiyo ta gabansa tana kallon dasashen idanunsa wanda suka tsinci kansu da ruɗewar sauyawar halin nata. Cikin ran shi ya ce, "Wato dai yanzu an daina cin kunya ta kenan ko?" Wani daɗi ya ji a ransa. Wani muskilin murmushi mai ƙayatarwa ya ƙwace masa a leɓɓansa. Ya sa hannu ya ja karan hancinta ya ce, "Ni ba zan faɗa ba sai kin gaya min. Wa ya ce ki wanka a can bayan ni ba a min ba?" Ɗan kaɗan ta janye daga ƙirjin shi, wani siririn kallo ta jefe shi da shi. "Ai dai yanzu ba za mu iya wanka tare ba," ta faɗa. Sai ta tura shi gefe ta kubce gaba ɗaya daga jikin shi. Tana murmushi tana neman wajen zama. Tana dab da za ta aje mazaunanta ta ji ta a hannun shi kamar an jefo ta. Sai ta yi li da idanunta kamar za ta faɗo ƙasa, ya taro ta yana ƙure kallonta ya ce, "Ya dai?" Ya daɗa finciko ta dab da fuskarsa, wani mugun shauƙi ne ya ɗebe su suna kallon idanun juna. Iska ya yuro mata kaɗan kan fuska ya ce, "Nura Hayati. Kin san wani abu?" Ta girgiza mishi kai sai ya tallafo ta ya ce, "Ina son sunan da kika kira ni da shi ɗazu." Cikin wani karsasashen murya ta ce, "Wayo," da wani ƙayataccen murmushi ta rufe idanunta cikin jin nauyin shi. Ya yi Mohan, to ni dai ka yi haƙuri ka bar ni, Allah bana jin daɗi, ta ƙara shi a shagwaɓe tana yarfa hannu. Jawo ta ya zauna kan ta zauna kan cinyarsa ya ɗaura ta ce, "Okay, shi yasa ɗazu kike kumbura min fuska ko?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ni yaushe?" Ya ce, "Baki sani ba ko? Mutum da abin shi ai dole ya gani. Tun a mota ina kula da ke gaba ɗaya." Sai ta ɗan yi shiru. Can ta rago suka haɗe ido, hannunta ta ɗora kan fuskar shi ta shafa a hankali ya ɗan lumshe ido ya kissing. Ya ce, "Yaya period ɗina ne ya zo? Maybe shi ya sa mood ɗina ya canja haka," ta gaya mai. Tare da tsame bakin shi kamar ƙaramin yaro. Ya sauke ta a ƙafar shi ya miƙe kan gadon da baya ƙafafun shi a ƙasa ya ce, "Oh, to gwara dai ki sauka min a jikina, kar ki shafa min miyan da ba shi ake yi ba." Dariya ta yi daga tsaye ta ce, "Ni yanzu dai ku ba komai ba, baka jin yunwa ko? Zan je na kawo maka abinci." Bata yi aune ba ya jawo ta ta faɗo saman ƙirjin shi sai da suka haɗe ido dan dole. Wani irin kallo mai karya gaɓoɓin jiki yake binta da shi. Nan take ta ji ƙirjinta ya buga a rikice ta kicin za ta kubce. A nan ta gane ƙarfinsu ba ɗaya ba ne, murya na rawa ta ce, Ai ka ce kar na shafa maka miyan da ba a ci. Ni abinci zan kawo maka. Dariya ya ganin yadda ta sukurkuce ya ce, to wa zai min wanka? Ni gaba ɗaya na gaji, wai ke ba za ki taimaka min ba? Tsaba kunyar yanayin shi kanta ta sauke ƙasa cikin rashin sanin cewa eh ko a'a. Sosai ta gama ɗago shi tana so kawai yana so ta taimaka mai ne ɗan rage abin da yake ji. Cikin ranta ta ce ba laifinka ba ne, ni na wulaƙanta buƙatanka tuntuni kuma ba zan sake ba. Wani idea ne ya zo mata sai ta aje kai a kan ƙirjinsa ta ce, Ok, za mu yi wanka amma sai ka ci abinci an yi sallah sai na taimaka. Tare da tallafo ta a hannunsa ya ce shi kenan. Ya ce to yanzu ina abincin, kin san yunwa nake ji. Ya bi ta da wani irin kallo. Kanta ta sauke ta ce yanzu zan kawo ka zo. Sai ta matso sa kaɗan. Kayan jikin shi ta ɗan rage mishi sannan ta zame daga cikin shi ta nufi waje. A baya aka biyo ta da abinci don kuwa lokacin dare ya fara yi har ana neman shi da saura, amma abincin da zafi sosai aka jero su a tire. Zaune a kan mat ta gan shi har ya shimfiɗa yana jiranta. Ita ma murmushi ta yi kafin ta zauna ta fara zuba abincin a plate. Wani daskararren jollof ɗin acca ne wanda ya fice kamanninsa tsaba yadda aka ƙawata shi. Ya yi laushi aka kuma bi shi aka ƙara masa armashi da miya da kayan da miyan ƙwai. Hannu ta fara wankewa sannan ta kamo nashi ta wanke. Kafin ya gama gogewa ta ɗebo daidai cikin wani yangaggen yanayi ta ce mishi buɗe bakin. Wani murmushi ne ya kubce masa na bazata yana kallonta. Ba musu ya buɗe ta saka mishi a baki yana tauna yana kallon yadda ita ma take cusa abincin ɗan kaɗan a bakinta cike da aji da ƙwarjini kamar ba za ta ci ba. Sai da ya karɓa sau uku sannan shi ma ya ɗebo zai bata ta kamo hannun shi ta girgiza masa kai. Ya ce me yasa? Me yasa za ki ciyar da ni, ni ba zan ciyar da ke ba? Ta make kafaɗa tare da masa fitinan da take cikin idanunta. Ni ba zan ƙyale ka ba yau. Ai yau kai ne sarki na. Sai ta yi kamar ba ita ta furta ba. Tsabar ya rasa yadda zai aje shauƙin daɗin salon nata. Kansa ma ya kasa ajiyewa waje ɗaya bari ya ce wani abu. Murmushi kawai yayi ya ɗora mata kiss a gefen kunci suka ci gaba da ci. Shiru ne ya ratsa wajen tana mai ci gaba da bashi hankali. Don tsaba kallon da yake yi ba ta san sanda ta ji ta fara shaƙewa ba. A nan tun tana iya danne tari har ya kubce mata ta toshe da bakinta. Ruwa mai sanyi ya miƙa mata a baki, hannun shi na baya yana shafawa a hankali ya ce, ni na ƙoshi tunda abincin kashe min ke zai yi. Tashi. Ya ɗan tallafo ta za su tashi ta ce baka ci komai ba. Ai ni ya shaƙa don haka kai dole ka ci abincinka. Wa zai bari na shiga kicin a nan anjima? Kana so ka zauna da yunwa ne? Fuskarsa babu alamar dariya ya ce, amma dai ni ba za ki ci ba abincin da babu daɗi ma, ni ko rufe ido na ba na yi tsaban baki kika yi shi ba. Cikin mamaki ta buɗe baki ta ce la yaya baka jin daɗin shi, shine kuma baka faɗa min ba. Aje ta yi a bakin gado ta zauna kafin ya tsuguno gabanta ya ce, ni ma ya zan yi in sani kina tare da ni. Gaba ɗaya ina jin yunwa, ke kaɗai ce kika sani. Kika sa ni na ji na ƙoshi da komai, ke ta daban ce, ina son komai da ya dangance ki. Ya manne bakin shi a hannunta ya yi kissing ɗin hannun. Kasa ce mishi komai ta yi dan ɗan wani yanayi ta jiyo a ƙirjinta da ke neman sa ta hawaye. Mu tafi ne ma wankan, ta faɗa mishi tana ɓoye hawayenta cikin murmushi. Ya ce a'a ba yanzu ba, sai na dawo kawai, Dad yana jira na, ya faɗa yana miƙewa tsaye. Wani mimmi ta yi da fuska kamar ba ta ji daɗi ba ta ce masa okay to sai ka dawo, tana ɗagowa ta ga ya tsira mata ido.
A hankali ta furta "Take care," ta sunkuyar da kanta ta yi murmushi. Sai ya gyaɗa kai kawai cikin ranshi yana dariya har ya fita. Haka ta kintsa wajen ta fita ita ma. Side ɗinsu da na dad ɗin shi ne kawai private a gidan. Don tun shigowarsu ba a gigin shigowa nan sai part ɗin Sajiya da Hajiya Mano. Mohan da ya fita bai je wajen dad ɗin shi ba. Wani ɗan ƙaramin assorted swimming castle ne ya gani a gefe. Under construction, amma komai ya yi mashi masifar kyau. Sai yake tunanin wani lokacin duk ilimi da iyawar bature, in dai waje aka ce nature ne, haka yanayin yake, to sai ya kera tunani wajen kyau. Shi kuwa tun da ya isha'i ya shige cikin ruwan ba a sake jin shi ba. Fararen swan da ke shawagi ciki da yake gefe da shi su ne suke ta ɗebe masa kewa. Wajen ƙarfe 8:30 ya fito ya fara zagaye site ɗin yana musu gaisuwar dare sama-sama. Anan ma suka fara ɗibar faɗansa da Hajiya Mama. Ta ce, "Mugu, ka hana yarinyar nan zama a cikin mutane. Da shike kana gidan nan tunda ba mai son nono ban ƙara ganin idanunta ba." Ya ce, "Ni dai ba ruwana, ke kika sani. Ke ma sai aka ce ki bata da bebin. Ina tunanin wajen ki za ta kwana, ni wallahi ba na son kukan yaro idan ina bacci." Da rara Hajiya Mama ta dube shi ta ce, "Iye, ba ka son kukan yaro. To uwarta tana so, ni kuma naƙi, ka ji min mara kunya, to ka je ku riƙe abinku." Fuskar sa a ɗaya ya kalle ta cikin yatsinannen cewa ya ce, "Haba Hajiya ta, da gaske nake, je in kawo miki ita ko mu je ki ɗauko ta?" Ta ce, "Oh Allah." Mohan cikin masifa ta yi masa yare. "Ni farashin ta idan nan naka na damuna. Wai ka manta ɗazu har ruwar 'yar taka kake min? An zo bacci za ka ce na je na ɗauko ta. Ai ka girma, to lallai sai ka bi ni gona gobe kuwa." Ya ce, "Gona a cikin mafarki?" Ya juya zai fita ta wani haɗe rai kamar da gaske ta ce, "Oh dai, dole yarinya ta kwana a tsakiya kuma dole a ji kuka." Kada kan shi kawai yayi yana tafiya ya ce, "Wannan tsohuwar gaba ɗaya wata iri ce." Side ɗin mahaifin shi ne last kafin nashi, sai ya daure ya shiga da sallamar shi. Jiya su biyun sun amsa sallamar shi, amma idanun shi bai nuna masa su ba tukun. Har kuwa ya hango su ya juya kan shi cikin sauri yana jin kunya. Dan gani ya yi sun wani zauna a kujera su irin mai lilan nan da farantin slice apple a gabansu, alama ana feeding ɗin juna. Ganin abin da ya yi ya sa Hajiya Mano ta murmushi. Alhaji zai tashi sai ta riƙo hannun shi ta ce, "Mohan, baka yi bacci ba?" Sai ya daɗa ba su baya ya ce, "Yes ma. Dama da na zo duba, ina tunanin bacci zan je, sai da safen ku." Ya yi saurin buɗe ƙofa ya fita. Kyakkyawar dariyarsu ya ji Alhaji yana cewa, "Ka gaba ƙauyen Bafulatani, wai shi kunya." Shi ma murmushin da yake cikin ran shi ya ce, "Oho dai, wasu ba su girma ba ai." A hakan har ya isa ɗakinsa sai ya samu kuwa Banasha ta shimfiɗe Maisam a kan gado tana rarrashinta tana bacci, ƙirjinta ɗaure da towel, ita alamar wanka za ta shiga. Shi ma zama ya a gefe suka yi ma bebin karatun Suratul Mulk a tare suka shafe ta da addu'a. Kwabe kayan jikin shi ya yi sai ta lafiya kan gado tana sata kallon shi, duk ta rasa yadda za ta fito masa ya bar ta ta fara yin wanka. Yana gama ɗaure towel ɗin ta ƙaƙalo idea tana shirin zamewa kenan sai ya jawo ta suka zauna kan stool tana da kan cinyar shi. "A gabana yake min wayo, yanzu ma wanka zaki yi ki bar ni ko?" Kanta a ƙasa ta ce, "To ka bari na gama ai zan yi maka." Ya ce, "Me sai wani kin gama?" Ta ɗago cikin shagwaɓa ta ce, "Ai na faɗa maka. I am on kuma ba na so ka ga." Sai ya kwaɓa baki, "Kika bari na ga na haihuwar ki ma ballantana na al'ada. Sai wannan ne zai zamo min matsala. Baki sani ba." Irin haɗe ran ƙarfin halin nan yayi ya sungumo ta Ya yi sama da ita, daga nan suka shiga bathroom ɗin tana noke-noke. Rike da ita suka fito, sun gama kintsawa ta haura gado nan ta jawo Maisam da ke juye-juye. Ta fito mata da mama sai ta nutsu ta fara sha kamar da gaske. Ai kuwa tana gamawa yarinya ta ɗauke cak bacci ya koma. Ya ɗauke ta ya mai da ita gefensa. Kafin ya rage wutar ɗakin ta jawo bargo ta rufe kanta ta bar shi. Wani limi ya bi ta da ido sai ya kwanciyarsa gefenta ya tsit. Can an jima sai gashi ta ce ka daina. Ta fara ture shi cikin bargon a shagwaɓe ta ce yayi Mohan. Shi ma shagwaɓa ya ce don Allah ni dai ki daina guduwa daga jikina, gaba ɗaya sanyi nake ji. Rolling ɗin idanu ta yi ta haɗe ta saki ajiyar zuciya ta ce mai kawai sai da safe. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.